Yadda namiji zai yi tafsiri, in mace tana da ilimi haka za ta yi tafsiri. Yadda namiji zai yi wa'azi, in mace tana da ilimi haka za ta yi wa'azi. Wa yuqimuna salata wa yutuna zakka, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Mace wato dole in ta zo sallah ta lulluɓe jikinta, za ta yi ta fitar da fuskar ta kawai, fuskar ta kawai da tafunanta. Amma za ta yi ta yi niqab, saboda malamai sun yi saɓani a masala wannan niqab din da rashin sasa. Don haka macen da take sallah ta fitar da gashin kanta ba ta da sallah. Macen da take sallah ta fitar da zira'inta ba ta da sallah. Macen da take sallah ta fitar da kwabrinta ba ta da sallah. Wannan sai mu yi taka tsantsan, ngam majum sey en faama yaake heɓa labaare jottinde haaje, a maɓɓa terɗe maɗa, ngam Joomiraawo ɓeyɗo jaɓa julde maɗa, Joomiraawo ɓeyɗo hokkuma mbarjaari nyalaande darngal, a hisa yangada nyalaande darngal. Shine sai mace ta samu himar mai kyau ta lulluɓe kanta. Kuma suna ba da zakka, yadda namiji zai ba da zakka in yana da dukiya, haka mace in tana da dukiya za ta ba da zakka. Sai dai bambancin ɗaya, yau in namiji bai da dukiya, mace tana da dukiya, za ta iya cire zakka ta ba mijinta, amma miji ba zai cire zakka ya ba mai gidanta ba. Kuma ki riƙe mai gidanki in kina da dukiya, ki riƙe mai gidanki in kina da dukiya, zai ƙara maki soyayya, Allah zai maki albarka. Don wani lokaci zaka iske mace tana da dukiya, mijin bai da dukiya, yana buge-buge, amma ita tana da dukiya. Don haka ki taimaka ma mijinki, don haka za ki samu albarka duniya da lahira. Kuma mijinki zai so ki. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, sannan suna bautata ma Allah, suna ma annabi da'a. Sannan ce ula'ika sayarhamuhumullah. Allah ce wancananka mutane maza da mata da suka bi wannan turba, da suke irin wannan aiki, irin himɓe rewɓe be worɓe ko ɓe boɗenga ɗo, ngam majum ko su ɓe ɗatal lamngal ɗo, e sey si Jawmiraawo ɓeyɗo ngam majum hinnay. Mo Jawmiraawo ɓeyɗo hinni fu mo nasta aljanna nyalaande darngal. Ngam majum Allah zai musu rahama. Wanda Allah ya rahamce shi zai je shiga aljanna. Allah sai ya siffanta kansa da kansa ya ce, "Inna Allaha azizun hakim." Wato lallai Allah al-Aziz, mabuwayi ne, ma'ana gagarau ne, ba abin da zai gagari Allah. Hakim goni ne, mai hukunci, mai hikima. Ba wani wanda ke da hukunci mai hikima irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa mata, in kuna so mazajen ku su so ku, ba sai mace ta tashi ta je gurin boka ba, ta kafurta. Manzon Allah ya ce, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Wanda ya je gurin boka ko mai duba, namiji ne ko mace, sannan ya gaskata abin da ya faɗa ko ta gaskata, ta kafurce da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani. Ga abin da za ku yi, mazajen ku su so ku, mace ta zamanto mai hygiene, mace ta zamanto mai yin fes-fes, mai wanka. Allah yake cewa, "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i."
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Fala tamilu
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Wa in tuslihu wa
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Kamar da ga abin da Allah ya gaya mu cikin Suratul Nisa'i, sura ta fuɗa Qur'ani in ka biyo kirge daga sama, Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa. Allah yake cewa, "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima." Allah yake cewa har abada mazaje ba za su daidaita soyayya tsakanin matansu ba, ko da su yi kuɗin haka. Amma yadda mutum yake son wance, ba zai so wance haka ba, amma kar ya bayyana a sarari. Wasu malamai suka ce wannan tafsirin ayar suke tafiya kai. Wasu suka ce da Allah ya ce, "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum fala tamilu kullal maili." Misali, yadda mutum in yana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, in ya shiga wannan ɗaki, yadda ya biya buƙata so biyu, so uku, so huɗu, so 10, in ya shiga wancan ɗakin kuma ba sai ya biya so huɗu, so biyu, so uku, so 10 ba. Don menene? Yadda mace take haka zaka ji daɗin biya buƙata ga ita. Misali, wannan mace ga ta, ta yi wanka, ta yi fes-fes, ta yi kitso, ta yi lalle, ta yi fes-fes, ta sa turaren wuta a ɗaki, ta yi fes-fes. Da ka zo ko hau gado, ta taɓa ka nan, ka taɓa ka a can. Kaga lokacin da mutum zai biya bukatarsa ma so 10 ma bai sani ba. Amma mace ta zo tana duku-duku, kai kaman angulu, babu kitso, ba lalle, ba komai. Fasuwa kawai zai yage bargo a cikin wata 2, bargo ya ƙare. Yaushe, yaushe, yaushe zaka ji daɗin biyan buƙatar da irin wannan mata? Ko kuma ta zo ta tula wanke-wanke a cikin ɗaki. Ga wanke-wanke, ga yaro yana biyan buƙata, ga fo kusa. Yaushe namijin nan zai ji daɗin nishaɗi, zai ji daɗin kusantar wannan iyali? Amma macen nan ta yi kitso, ta sa lalle, ta yi wankanta.
Muna shiga daji, birni da ƙauye, akwai waɗanda suke zuwa da kandilo suke fura wuta. Haka za ta zo ta kwanta da kandilo, miji yaushe zai iya biyan buƙata da ita?